Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu ma ga wani sirri da muka sake kawowa. Sirri ne mai matuƙar amfani, mai ainihin kawo ɗaukaka da farin jini da ƙwarjini. Sannan yanda ake yin wannan sirrin shine ana rubuta wannan aya da aka gani, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana rubuta shi ƙafa 1111. Idan aka rubuta aka kammala, to sai a dinga sha, ana shafe jiki, sannan ana wuridin wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ana wuridin shi ƙafa 1111. Sannan sirrin shi na biyu shine ana rubuta wa ma Muhammadun ƙafa 10,000 daidai. In an rubuta sai a wanke, sai a samu miski da zafaran da ma'uwar da a zuba ciki, sai ana wanka da shi. Sannan an yi wanka sai ana wuridin, an fito daga wankan sai a yi wuridin wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a yi wuridin ƙafa 1000 daidai kullum, haka za a yi har kwana 10. Kuma wankan ma kwana 10 ake, sannan a wuri mai tsarki ake wankan. Insha Allahu ta'ala to za a samu ɗaukaka da farin jini da ƙwarjini, kuma duk inda mutum ya shiga za a so shi da izinin Allah ta'ala. Domin wannan sirri ne mai matuƙar kyau da amfani sosai. Kuma akwai surukan shi da yawa har da su Ismul Azim nashi duka. Nan gaban Allah ya bamu lokaci ma za mu iya kawo Ismul Azim ɗin. Sannan bayan haka ana aikin wannan, ana wuridin wannan sirrin ƙafa, wannan ayan ƙafa 12,000 akan kowane buƙata. Sai a roƙi Allah buƙatan da izinin Allah ta'ala buƙatan zai biya da yardan Allah ta'ala. Masha Allahu. To anan muka zo ƙarshen wannan fa'ida, sai kuma Allah ya sake bamu dama. Masha Allahu.